Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Ibrahim Ka-Almasih Garba ne tare da Yusuf Aliyu Harande da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na asubahin yau Juma'a 10 ga watan Disamba. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Yusuf da kanin labarai.
Hukumomi a Iraki sun tabbatar da karɓar ragamar yaƙi da ta'addanci daga ƙasashen ƙetare. Amurka ta nuna rashin jin daɗinta akan irin kisan gilla da aka yi wa al'umma a Myanmar. Ana dai ci gaba da gudanar da allurar rigakafin COVID-19 karo na uku a Amurka.
To, kanin labaran kenan. Bayan kashi na farko na labaran duniya, za a ji cewa Najeriya mai tsananin fama da rashin tsaro ta kaddamar da jiragen yaƙi na ruwa wajen 121. Shin kwance ne ko sababbi?
Babu zancen kwaskwari, a sabbin jirage ne dar an siyo su daga France, an siyo su daga South Africa, Spain da kuma Vietnam.
To sai dai har yanzu wasu 'yan Najeriya, musamman ma a shiyar Sokoto da Kebbi da ke fama da kashe-kashen jama'a, na ganin ba a so ne a yi ta ƙare da 'yan ta'adda.
Ana yin abun amma kamar ba a sa ya kare. Mun ga mota 11 sun shiga sabon birni da tanka biyu na yaki, amma daba ɗaya aka kai hari kawai ita ɗai. Da Allah, wai menene, wace ajanda ce ɓoye na a san aka halaka mu?
Kamar kowace ranar Juma'a, yau ma za a ji shirin Manuniya wanda Isa Lawan Ikara ke gabatarwa. Kafin nan ga kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, barkan ku da asuba, ta da fatar an wayi gari lafiya. Alhakin jagorancin yaƙi da ƙungiyar ta'addanci ta Da'ish a Iraki a yanzu ya koma daga hannun Amurka da ƙawayenta zuwa ga jami'an tsaron Iraki. Jami'an Iraki suka sanar da haka a sanyin safiyar jiya Alhamis. Suna masu cewa dakarun Amurka da na ƙawance za su kasance ne kawai don bayar da tallafi kamar yadda aka buƙata. Za a ci gaba da yin haɗin gwiwa tsakanin jami'an tsaron Iraki da na ƙawancen ƙasa da ƙasa, kana matakin ba da shawarwari da tallafi, a cewar Manjo Janar Sa'ad Man, shugaban hukumar tsaro da yaɗa labarai ta Iraki, wanda ya shaidawa manema labarai. A cikin wata sanarwa da rundunar haɗin gwiwa da Amurka ke jagoranta suka fitar, mataimakin kwamandan rundunar haɗin gwiwa ta rundunar ta sojojin Iraki, Lieutenant General Abdul Amir Al-Shamari, ya ce lokaci yayi. Al-Shamari ya ƙara da cewar sojojinmu sun nuna iyawarsu na ci gaba da fafutukar 'yan ta'addan Daesh. Muna sa ido a nan gaba tare da begen samar da kwanciyar hankali, tsaro da wadata ga maza da mata na Iraki. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Amurka Ned Price ya faɗa a jiya Alhamis cewa Amurka ta fusata da rahotanni da ke nuni da cewar sojojin Myanmar sun tattara tare da kashe wasu mutane 11 a yankin Sagaing da ke arewa maso yammacin ƙasar. An zargi sojojin da harbin mutane tare da ƙona gawarwakinsu. An gano gawarwakin ne a wani ƙauye. Hotunan bidiyo da ke nuna gawarwaki da aka ƙona na yawo ne a shafukan sada zumunta, kuma wasu kafafen yada labarai sun buga hotunan, ciki har da tashar labarai ta Myanmar Now. Mun fusata da rahotanni masu sahihanci da suka ruwaito cewa sojojin Burma sun ɗaure wasu ƙauyawa 11 da suka haɗa da yara a arewa maso yammacin ƙasar Burma tare da ƙona su da ransu, a cewar Price. Ya sake nanata kiran da Washington ta yi na sojoji da su kawo ƙarshen amfani da tashin hankali da kuma sakin waɗanda ake tsare da su ba bisa ka'ida ba. Tun bayan da sojoji suka yi juyin mulki na ranar 1 ga watan Fabrairu, an gano gawarwakin ne a wani ƙauye da ke Sagaing.
Yankin da aka yi ta gwabza ƙazamin faɗa tsakanin jami'an tsaro da 'yan bindiga masu adawa da mulkin soja suka kafa, in ji mazauna yankin waɗanda suka ce wasu daga cikin waɗanda wannan abin ya shafa an kashe su ne suna raye kuma aka ƙona su. Labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Amurka na tsammanin haɓaka gabatar da rigakafin COVID-19 tare da buɗe kashi na uku na allurar Pfizer ga mutane da ke da shekaru 16. Amurka da sauran ƙasashe da yawa tuni sun buƙaci manya da su sami abin ƙarfafawa don haɓaka rigakafi watanni bayan rigakafin farko. A cikin Amurka, maganin Pfizer shine kawai zaɓi ga yara da matasa. Hukumar Abinci da Magunguna ta Amurka a jiya Alhamis ta share ƙarin kashi ga waɗanda shekarunsu suka wuce 16 zuwa 17, kuma cibiyar kula da yaɗuwar cututtuka da sauri sun amince da haɓakawa ga waɗannan shekarun, sai dai ba a bayyana ko matasa za su karɓi allurar ba.
An jima kaɗan Yusuf zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu Najeriya, wadda kamar yadda aka sani tana matuƙar fama da rashin tsaro. A ci gaba da ɗaukar matakan da gwamnatin Najeriya ke cewa na daƙile matsalar tsaron ne, jiya shugaba Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da jiragen yaƙi na ruwa ɗaiɗai har 121, baya kuma ga wani jirgin yaƙi mai saukar ungulu. Daga birnin tarayyar Najeriya Abuja, ga Hassan Maina Kaina da cikakken rahoton.
Da girma President Muhammadu Buhari ya kaddamar da jiragen ruwa 121 da kuma jirgi guda ɗaya mai saukan angulu da ake kira Agusta helicopter.
Kakakin rundunar sojojin ruwan Najeriya kenan, Navy Commodore Suleiman Dahun, ke mun karin bayani akan sabbin jiragen ruwa 121 da gwamnatin tarayya ta samarwa Dakarun.
Will be deployed for surveillance and patrol duties within our waters. These efforts.
Babban hafsan hafsoshin sojojin ruwan Najeriya, Vice Admiral Awal Zubairu Gambo, ya ce za a tura jiragen ruwan sassa daban-daban na ruwan ƙasar don aikin samar da tsaro da kuma sintiri. Komodo Suleiman Dahun ya yi ƙarin bayani akan wannan batu na babban hafsa.
Eh to, wato ka san akwai al'amarin rashin a ruwanmu wanda kuma muna ganin da yanzu da an kaddamar da su za a samu ci gaba a yunkurin da ake saboda a ci ƙarfin wannan matsalolin da ke aukuwa a ruwan Najeriya. Gaskiyar magana shi ne muna da sojoji ne da suka kware a fasahar fada da waɗannan miyagun ayyuka da ake samu a cikin ruwanmu. Dama abin da yake ci mana tuwo a kwarya shine rashin kayan aiki. A faɗin layin hamdi, shugaban kasa ya ba da kuma shi an ba da kuɗi an sai waɗannan jirage. Saboda haka insha Allahu za mu ga canjin yanayi a ruwan Najeriya.
Duba da wannan shine karo na farko da aka kaddamar da fiye da jirage 100 ga wata rundunar sojan Najeriya. Waɗannan jiragen anya sabbi ne ko dai an kuskure wasu ne? Har ila yau ga Navy Commodore Suleiman Dahun.
A'a, sabbin jirage ne gaba ɗaya. Abin alfahari a cikin wannan magana shine ɗaya daga ciki a nan Najeriya aka gina shi, wato Nigerian Navy Ship Ojo. A nan mu a Victoria Island injiniyoyin mu na Navy suka gina daga farko har ƙarshe. Babu zancen kwaskwari a cikin ɗaya daga cikin jiragen nan. Sabbin jirage ne dal, an siyo su daga France, an siyo su daga South Africa, Spain da kuma Vietnam.
Abubakar Abdulsalam mai sharhi ne kan al'amuran tsaro a ruwa.
Jiragen ruwa da shugaban kasa ya kaddamar na mayaƙan ruwa, saboda ba ƙaramin taimaka za su yi ba, saboda su ana ayyuka da su akan ruwan teku. Kan ruwan teku tana da girman gaske, waɗanda wayannan jirage idan an fasalta yadda za a tsara ayyukansu a ɓangare daban-daban daban, to ina ganin idan an karo ninkin na wayanda aka saya ɗin nan ma, har yanzu ana da buƙatar su. Wannan zai inganta tsaron kan ruwa, zai kawo sauƙi masu sojojin ruwa a wajen gudanar da ayyukansu a kan ruwa.
Masana na fatan waɗannan sabbin jirage za su taimaka domin shawo kan matsalar tsaro a cikin ruwan ƙasar. Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka daga Abuja, Nigeria.
To A gaida Hassan, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga Yusuf da kashi na biyu na labaran duniya.
Wata kotun ɗaukaka ƙara ta tarayya ta yanke hukunci kan ƙoƙarin da tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya yi na kare wasu takardu daga kwamitin majalisa da ke binciken tashin hankali da aka yi a babban birnin ƙasar a ranar 6 ga watan Janairu. Alƙalan guda uku sun ce a jiya Alhamis akwai buƙata ta musamman ga 'yan majalisun dokoki su samu takardun da kwamitin ya nema, amma Trump ya nemi a toshe duk wata dama da za ta ba su izinin ganin takardun har da yin amfani da ƙarfin zartarwa. Kotun ɗaukaka ƙara ta yanke hukuncin cewar umarnin da ya hana hukumar ajiyar kaya ta National Archive mika takardun za ta kare ne nan da mako 2 ko kuma lokacin da kotun koli ta yanke hukunci kan ɗaukaka ƙara da ake sa ran tsohon shugaban ƙasa Donald Trump zai shigar. Wata haramtacciyar ƙawancen tsageru da ke kai hare-haren ta'addanci a Pakistan ta yanke shawarar ƙin tsawaita wa'adin tsagaita buɗe wuta da gwamnati na tsawon kwanaki 30, tana mai zargin ɗaya ɓangaren da rashin mutunta sharuɗɗan yarjejeniyar. Ƙungiyar da ake kira Tehrik Taliban Pakistan, wacce aka fi sani da Taliban ta Pakistan, ta sanar da hakan a jiya Alhamis, sa'o'i kaɗan kafin ƙarshen yarjejeniyar ta wucin gadi a hukumance bayan fara aiki a ranar 9 ga watan Nuwamba. Wannan fahimtar dai na da nufin share fagen tattaunawa a nan gaba tsakanin makiyan biyu, kuma sabuwar gwamnatin Taliban ce ta shiga tsakani a makwabciyarta ta Afghanistan, inda shugabannin ƙungiyar TTP da jami'an tsaro suka daɗe suna fakewa. Ɓangarorin biyu a lokacin sun amince da tsagaita buɗe wuta dangane da ci gaban da aka samu a shawarwari na kai tsaye. Sai dai mai magana da yawun ƙungiyar Muhammad Kursani a wata sanarwa da ya fitar yana mai cewa gwamnati bata aika da tawagarta domin wannan tattaunawar ba, haka kuma bata cika alkawarin da ta ɗauka na sakin fursunonin TTP 102 ba.
To a gaida Yusuf da ya karanto mana labaran duniya daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma bari mu kawo muku rahotonmu na biyu wanda zai kai mu Najeriya. Kamar yadda aka sani dai, shiyar Sokoto da Kebbin Najeriya sun ƙara fama da bala'in rashin tsaro a 'yan kwanakin nan har zuwa jiya Alhamis. Kan wannan, wakilin Muryar Amurka a shiyar, Muhammadu Nasir, ya haɗa mana wannan rahoton.
Jihohin arewacin Najeriya, musamman na arewa maso yamma, na ci gaba da fuskantar munanan hare-haren ta'addanci waɗanda a iya cewa suna dab da ƙare jama'ar yankunan da suke haddaba. Na baya-bayan nan mafi muni shine wanda aka kona matafiya 23 a jihar Sokoto, wanda jama'a ke ci gaba da nuna juyayi a kai, wanda jama'ar yankunan ke tunanin ko wata ajanda ce aka kulla da gwamnati don a ƙare jama'ar. Dr. Yakubu Gobir shine shugaban ƙungiyar cigaban al'ummar Gobirawa.
Muna ta bayani, hukuma dai kamar dai ana yin abun, amma kamar ba a sa ban ya kare. Mun ga mota 11 sun shiga sabon birni da tanka biyu na yaƙi. Amma daba ɗaya aka kai hari kawai ita ɗai. Da Allah, wai menene, wace ajanda ce ɓoye na a san aka halaka mu? Wannan mota da an ka halaka, wanda ke cikin ta duka 'yan gudun hijira ne. Za su bar ƙasar saboda ganin cewa an ɗauke musu dabbobi, an sa wuta ga sauran abin da ya rage gona, sannan kuma an sa musu haraji su biya kuɗi, sannan an kawo su shugabanni an kafa ba nasu shugabanni ba.
Wannan lamarin dai ya janyo hankalin ƙungiyoyi da hukumomi a duniya na kira ga gwamnatin Najeriya akan ɗaukar matakan shawo kan matsalolin rashin tsaro, kamar ƙungiyar mabiya addinin Kirista ta Najeriya, wadda ta yi Allah wadai da wannan aika-aikar, har take ganin cewa yanzu a Najeriya rayuwar ɗan tsako ta fi ta bil'adama daraja. A cikin wani bayani daga mataimakin shugaban ƙungiyar mai kula da jihohin Arewa da Abuja, Reverend John Joseph Hayab, wanda jaridar Vanguard ta wallafa. To amma bayan faruwar wannan lamarin, kwamishinan 'yan sanda a jihar Sokoto, Kamaluddin Kola Okunlola, Ya ce jami'an tsaro sun matsa kaimi ga sintirin hanyoyin da ke yankin.
And since then, the constant patrol has been going on between that route up to Shinkafi, where to, in order to checkmate the activities of these bandits.
Tun daga wannan lokacin ana ci gaba da sintirin wannan hanyar har zuwa Shinkafi don daƙile ayyukan 'yan bindigar, kuma ana ci gaba da ɗaukar matakai na kare sake aukuwar hakan. To sai dai Dr. Yakubu Gobir na ganin cewa
Wannan kuwa na farga jaji ce, domin mai ta complain mutanen ga an san inda suke, ba irin dajin Sambisa ba ne. Me yasa ba a zo a kakaɓe su? Su nawa ne? Najeriya ita ta Liberia daga yaƙi da sauran ƙasashe nan cikin Afirka. To me yasa ba aka bar abun a ta kashe jama'a abin nan?
jama'a dai na ganin kamar da gangan gwamnatin Najeriya ta ƙyale wani ɓangare na ƙasar yana shan ukuba. Farfesa Bello Dodon Bada na cikin masu ganin hakan.
Ina tabbatar ma wannan abin da ke faruwa da kudancin Najeriya yake faruwa, irin inda shugaban ƙasa ya tafi, da yanzu gwamnati ta wani abu dole. Kada ka manta da magana 'yan SARS da ta hito daga can. Gwamnati ruɗewa ta yi, duk abin da suka so yi musu an kai. Kada ka manta irin maganganun da sarakuna sun ka ɗora yi, har da shi ma Alafin na Oyo. Waɗannan shaye-shayen arewa aka washi. Ba a shekara ruwan noci. Matsawa ana mana haka, ina tabbatar maka ko akuya ta matse tana cizawa. Sannan kuma su yi hankali da radda mutane sun ka gane sun ka waiwayo su, wallahi ba ta kyau.
Wani bayani da ɗime sa na nuna cewa duk da sintirin da kwamishinan 'yan sanda ya ce ana yi akan hanyar Isa zuwa Shinkafi, an sake kai hari cikin daren jiya Alhamis akan wata motar matafiya da ke dawowa daga kasuwar Shinkafi, kamar yadda wani mazaunin yankin na Isa ya shaida min.
Gama 'yan sanda nan sun ɗauki gawokin mutane sun yi babba asibitin Isa da yan. To yanzu dai an ɗauko kusan mutum bakwai cikin motar, da yara ƙanana da mata da maza. Sannan magana gada nake ma 10 minutes da yin abun.
Yanzu dai rayukan 'yan Najeriya na cikin halin rashin tabbas, musamman a yankin Arewa, duk da matakan da hukumomi ke cewa suna ɗauka. Muhammad Nasir, muryar Amurka daga Sokoto a Najeriya.
To a gaida Muhammad. Idan an kasance tare da mu a shirin hantsi, za a ji wannan takaddama kan alfanun kafa hukumar daidaita bayanai ko data a halin da ake ciki.
Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasar da martabata ta zube a idanun duniya. Ko gwamnati ce ta yi magana, shauran ƙasashen waje ba amincewa suke ba, bare kuma a ce wai wani majalisar dattawa. Su waɗannan ai ruwa ne ya ƙare ma ɗan kada bai gama wanka ba. Ga babban matsalar da ta damu mutane, rashin tsaro, fatara da talauci da yunwa da mutane. Mutane ba su iya cin abinci su uku a rana, wanda ma suke iya cin abinci su uku ya wuce talaka. Bugu da ƙari, mutanen da ake ta kashewa a sanadiyar rashin tsaro na 'yan bindigar nan, gwamnati ta kasa komai a kai. Shi ya fi damun mutane. Idan aka samu aka yi maganin wannan, duk wani abu kuma da zai taho mai sauƙi ne, ba sai ta yi wani kirkiro wani abu na daidaita bayanai ba, sannan ƙasashen duniya za su kalli martabar Najeriya.
To sai a kasance tare da mu a shirin hantsi a ji cikakken rahoton. Kada a manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Manuniya. Shimfiɗar shanye kwanar ƙarshe ta ƙarƙare ƙarshen shekarar 2021 ya sa shirin Manuniya ya ga ya dace dai ya fara waiwaye. Musamman ganin duk lokacin da aka cinye zangon zazzage zallan shekaru suka ƙarƙare, to sashen Hausa na Muryar Amurka kan yi amfani da damar ƙarshen shekarar na waiwaye a cikin shirye da yake gabatarwa.
To in shi yana fita, matarsa na fita, mataimakin shugaban ƙasa na fita, waɗannan kuɗaɗe da ake warewa a kasafi ina suke zuwa?
A ce a arewa wai kafin ka yi noma sai ka biya dan bindiga kuɗi, kuma an ka gama noman ka biya shi kuɗi. Abin da muka yi ma jama'a alkawari kenan.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya karɓi ƙasar nan a lokacin da komai ya taɓarɓare ne, kuma tsaro ba wani abu ne da zaka wayi gari kawai kamar ka gina gida ne kawai kai fenti ba.
Wannan gwamnatin da take neman kuɗi kamar ta kama talaka ta siyar, ta jin majinyacin corona ana kashe mai miliyan 1 ba sai inda ƙarfi ya kare ba.
Jari na jari hujja shi dama kullum sharan da yake ba gwamnatoci shine a cire wannan tallafin. Amma abin da nake kallo a duk irin rayuwar mu na Najeriya da Afirka, menene ake matalaka da ya wuce wannan?
Waɗannan faso mun ta muka sassaƙo cikin sassan muryoyin da muka saki cikin wannan shekara da suke shirin ficewa a cikin shirin namu na Manuniya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci kuma sannunmu da sa'ar sake saduwa a cikin wani sabon shirin Manuniya. Shirin da ke tattauna batutuwan da suka jibanci siyasa da shugabanci domin tabbatar da an yi tankaɗan tunkuɗe damuwar da ke dama al'umma ruwa. Kuma kamar inda al'ada take a sashen Hausa na Muryar Amurka, duk ƙarshen shekara mukan yi waiwayen wai ga baya domin tsaye da tsanin tsatsefe tsarin tsitsinto wasu tsirari daga cikin muryoyin da kuka ji a cikin wannan shekara da muke shirin fita. Kuma na cikin manya-manyan batutuwan da 'yan Najeriya suka bar tunawa ba wai kawai a cikin shirin Manuniya ba, amma a faɗin duniya. Maganar kutsowar corona da ta kora kowa gida a shekarar bara kuma aka shigo da jijjibinta a cikin farkon wannan shekara. Inda wannan nema ya sa wasu 'yan siyasa irin su Sani Sa'ad Sufi suka yi sallamar sakin sirdin sukuwar sukar gwamnatocin da suke ganin kamar sun matsa akan yaƙi da corona a wannan ƙasa.
Wallahi tun da naji an cewa majinyacin corona a rana ɗaya na cin naira miliyan 1, na ce to talaka a Kaduna ba ya lalace. Wannan gwamnatin da take neman kuɗi kamar ta kama talaka ta siyar, ta jin majinyacin corona ana kashe mai miliyan 1 ba sai inda ƙarfi ya kare ba. Wallahi ko talakan da ke birnin Wuhan inda corona ta fara fito ya fi talakan Kaduna wallahi samun sanyi.
Maganar matsalambar matsananciyar matsalar tsaron da ke matsa lamba a Najeriya kuma na cikin manya-manyan matsalolin da shirin Manuniya ya shimfiɗa da su a farkon wannan shekara. Ina aka waye gari 'yan siyasa ciki har da 'ya'yan jam'iyyar da ke mulki a Najeriya irin su Barista Solomon Dalung da tsohon minista ne ke cewa an tabkatar gaɗan turgudewar ƙoƙarin ƙwaƙule matsalar tsaro.
Taɓarɓarewan yanayin tsaro wanda ba a taɓa an yi irinta a tarihin arewa tun da ni aka haife ni. A wannan arewan mutum yana ji yana gani za a afka mishi, a fidda shi da matansa da yayansa, a yi fyaɗe da matan a gaban yayan da mijin, sale nan kuma a kashe mijin, a yi awon gaba da matan. A ce a arewa wai kafin ka yi noma sai ka biya ɗan bindiga kuɗi, kuma an ka gama noman ka biya shi kuɗi. Abin da muka yi ma jama'a alkawari kenan, dama inda za mu kai su kenan. To saboda haka gwamnati mu ne, amma yanzu idan ba mu yi ba daidai ba, hakkinmu ne mu fita mu fada, domin mun yi ma wurin su jiya. To saboda haka sai mu yi wa kanmu yau.
Ba wai kuma ma Barista Solomon da a iya cewa kila dan ya sauka da kan kujera ta minista ba, mutane irin su Hajiya Najatu Muhammad din da tunda ta tsiro a tsarin siyasa tafiya take ta shugaban kasa Muhammadu Buhari. Ta gaya wa shirin Manuniya tun farko farkon shimfiɗar shigar shirin a wannan shekara cewa akwai matsala gaskiya, domin talakanci jagoran gwamnatin ma bai so a gaya mai gaskiya.
Shi Buhari muna ganin cewar an ce masa mai gaskiya, mai gaskiya. Subhanallah, suna ne na Allah, haramun ne ma a kira wani mai gaskiya. Amma dai in har ma kana kwaranta gaskiya, ya aka kai baka so a faɗa maka gaskiya? Shin ƙasar mu ce sai mu salwantar da ita, ana faman kashe mutane, duk sai mu ɗauke kai dan muna gudun kar mu ɓata masa rai? Shin shi haka yake so a yi masa ƙarya?
Sai dai kuma wasu gaggan jam'iyyar APC irin su Barista Muhammad Ibrahim Zaria na ganin zare ido akan tsarin tsarkake tsamin tsaro a Najeriya wani abu ne da ba yanzu ya kamata a jefo shi ba, domin tsohuwar cuta ce da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ma gadon ta yayi, kuma idan aka duba yana ƙoƙari.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya karɓi ƙasar nan a lokacin da komai ya taɓarɓare ne, kuma tsaro ba wani abu ne da zaka wayi gari kawai kaman ka gina gida ne kawai kai fenti ba. Abin da ya faru tun lokacin wasu shugabannin ƙasa na baya da suka shugabancin ƙasar nan, aka karya laggon sojojin ƙasar. Na farko aka daina ɗaukan soja, na biyu makaman yaƙi aka daina siye, jiragen yaƙi babu. Haka fa wannan gwamnatin nan ta zo ta riski ƙasar nan.
Ba da ma an zaɓe ta idan ta gyara in kurakurai ne.
Nuna maka kenan. Kuma shi makamin yaƙi ba kamar ka ɗauki kuɗin ka ne aljihu ka je ka siyo fatanya da adda ka ce a fatanya na ta kare ko adda na ya dakushi ba, ba haka ba ne. Shi a yarjejeniyar duniya da ake na Geneva Convention, makamin yaƙi in za ka yi placing order ne sannan a ƙera maka a lokaci.
Yanzu shekara 6 bata isa a muku makamai ba.
Yanzu lokacin da asali lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya zo ya samu yanda tsarin sojojin ƙasar nan, sannan fa ya faɗi ya shiga faɗi ya tashi ya shiga nan wurin, ya je wannan ƙasa, ya je wannan ƙasa, har suna sun sami shi saboda kiyayya.
Daga
Da yake shirin Manuniya kan nuna matsala ne sannan ya ƙoƙarin kwakulo mafita domin haskawa shugabanni da waɗanda ake shugabanta don nemo yadda za a samu a tsallake. A farko farkon shirin Manuniya a wannan shekarar, shirin ya ziyarci gidan shehun malami Dr. Ahmad Mahmud Gumi, inda wancan lokaci ya ce yana ganin akwai mafita akan maganar tsarkake tsamun tsaro.
Su 'yan bangan na mai da su civil defense, su wannan mayaƙan su ma mai da su civil defense, a musu training tare. Ko ku Ku kare gari, ku kare daji, shikenan.
A ba su makami?
A in kai ma mutum training, ai komai sai ka bashi sai mana. Ai in kai ma mutum training ba zai halba bindigan nan ba san ce halba.
Ka ga Fulani, ka so ka ga shugaban kasa Muhammadu Buhari, watakila ka so ka kai mai tayin irin abubuwan da suke, musamman ganin cewa shi ma Bafulatani ne.
Ko Ibo ne sai na ji na gaya mishi, ba da wai ba Fulatani ba ne. Abin da yake faruwa, in shugaban kasa ko gwamna ya zauna wai sai report da security suka kawo, to za su durmiyar da shi.
Amma ka ga shugaban kasa?
Muna shirin hanyar ganin shi insha Allah. Wallahi zaman lafiyar mu ya zama muna dole. In ba zaman lafiya, aka bar noma, aka bar kiwo, talaucin da zai addabe mu har yafi abin da muke ciki yanzu.
Ɗaya daga cikin batutuwan da manuniya ta bikin baje su a cikin wannan shekara da ke shirin ficewa ita ce maganar ficewar shugabanni daga Najeriya zuwa ƙetare domin ganin an duba lafiyarsu. Mafashin baki akan al'amuran da kan kai komo, Barista Elizabeth Abubakar ne a wancan lokaci ya hasashe akan irin abubuwan da ya hanga.
A fitan shugaban ƙasa bai zama laifi a doka ba, ko don shekarunsa da kuma yadda ya ta wahalhalu a asibitoci shekarun baya. Sai dai alkawarin da ya yi ne game da asibitocin Najeriya da kuma alkawarin da ya yi na cewar in ya zama shugaban ƙasa dukkan jami'an gwamnati ba wanda zai fita ƙasar waje ta dalilin jinya. To amma kaga bai biya wannan bukatan ba. Kamar medical check up, da ya cika waɗancan alkawuran da ya yi, da medical check up a nan Abuja ma sai a mashi. To in shi yana fita, matarsa na fita, mataimakin shugaban ƙasa na fita, da dukkan waɗanda suke Aso Rock suna fita su je su yi jinya a waje, waɗannan kuɗaɗe da ake warewa a kasafi ina suke zuwa? To kaga wannan babbar ayar tambaya ce.
Damban dambarwar dirawa gwamnati game da kakabuwar ƙara kuɗin mai a tare Najeriya na cikin batutuwan da manuniya ta duba tun farkon wannan shekara lokacin da aka soma shirin baki ɗaya. Kuma masani akan harkokin tattalin arziki, malami a kwalejin kimiyyar fasaha ta tarayyar Najeriya da ke Kaduna, Dr. Ismail Ahmad Ancau na cikin wanda suka ce ya kamata maganar tallafi a yi dubi na biyu.
Jari na jari hujja shi dama kullum sharan da yake ba gwamnatoci shine a cire wannan tallafin, saboda ana ganin tallafin yana da yawa, wannan kuɗin da za a yi amfani da shi wajen inganta rayuwar mutane. Amma abin da nake kallo a duk irin ya rayuwar mu na Najeriya da Afirka, menene ake matalaka da ya wuce wannan? Da haka ko nawa gwamnati za ta ba da a matsayin tallafin nan, ya kamata ta ba da shi don a samu sauƙin rayuwa.
Dakta, wasu suna korafi ne akan cewa ai kuɗin da ake sawa ɗin yayi yawan da gara a cire kuɗin a taimaki mutane ta wani ɓangaren.
Wannan argument din an daɗe ana kawo shi, tun muna jami'a ake kawo wannan. A duk da ake maganar ƙarin da ake tun daga wancan lokacin, kare-karen da ake, rayuwar mutane ta inganta ne? Mun samu hanyoyi da suka fi na da ne? Mun samu lafiya fiye da na da ne? Mun samu ilimi fiye da na da ne? Kuma in haka ne, ai bai kamata ce al'umma su ne za su wahala saboda gwamnati ta kasa nemo waɗannan da suke cuwacuwan ba. Gwamnati ta kasa kenan, saboda ya kamata waɗanda suke harkan cuwacuwan nan su ya kamata a nemo, ba wai kuma in kaka kasa kamo su a musu hukunci kuma wai al'umma kuma sai mu ta wahala ba. Mutane na ƙauye suna wahala, hatta jinjiri, hatta yaro na ciki na wahala a sakamakon wannan, saboda abincin da maman shi ya kamata ta ci rayuwar ta inganta ba ta ci.
To duka duka kuma iyaka batutuwan da za mu iya waiwayen su kenan a cikin wannan kashi na farko na Waiwaye Adon Tafiya a cikin shirin Manuniya na wannan mako baki ɗaya. A madadin dukkanin wanda suka saba taimaka da tallafa don tabbatar da wannan shiri ya zo muku. Ni Isa Lawal Ikara da kan shirya in gabatar nake cewa sai kuma wani mako idan Allah ya sake sada mu a cikin wani shirin na Manuniya.
To sai a mana aikin gafara saboda wasu dalilai ko matsalolin da suka sha ƙarfinmu ba za mu iya kawo muku shirin nasihar Juma'a da kuma labaran duniya a taƙaice ba. Masu sauraro, da haka muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan lokacin, amma idan Allah ya kai mu an jima da hantsi ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wato 7 kenan agogon Ghana, za mu kawo muku wani sabon shirin. Kafin mu yi sallama da ku, muna miƙa saƙon fatan alkhairi da taya murna ga Justice Ali Abubakar Babandi Gumel saboda shirin auren 'yarsa Salamatu Ali da angonta Injiniya Hisham Mikailu Umar, wanda za a ɗaura yau ɗin nan Juma'a da ƙarfe 2 na rana a masallacin Juma'a da ke kwalejin ilimi ta Jigawa a garin Gumel. Allah ya ba da zaman lafiya da albarkar aure, amin. Yanzu a madadin Yusuf Aliyu Harande da ya taya ni gabatar da shirin, da shi Jumbe Hamza wanda ya haɗa, sai kuma injiniyan mu na yanzu. Ni Ibrahim Ka-Almasi Garba ke muku fatan alheri, sai an jima.